Maryam, ya gida sun ma. Amma ya na ga kin zo ne, ke da sun ne ko ke kaɗai ce?
Ni da suna wa muka zo, ka san biki muka zo. Ka ga ba zan iya jure rashin ganin ka ba, shi yasa na kira ka ce.
Gaskiya ne, to godiya nake, ina farin ciki ganin kuɗaɗen ki.
Ka san fa duk a cikin samari na kai ne.
Gaskiya ne, na gode sosai da sosai kawa. Amma ta tambayar da nake so miki ba da alam ita ce. Ni zan na da burin da ina so in turo iyayena su zo kan magana aure. Amma dai ya kamata da ke sanar da abba ɗinki.
Eh, yanzu dai still baya nan, amma idan ya dawo dai zan kira ka a waya sai in faɗa maka duk.
Kiran ba matsala. Wannan shine dalilin da yasa ba ka so damar idan ga zuwa gidanku kike jana gidajen ƙawayenki. Saboda kina ta'ammali da wasu samari wanda ba kya so na gansu. Tun da na gada maki neman hanya hanya, na san akwai wani abu da kika ɓoye a zuciyarki. Yanzu abin da nake so da ki, don suna ne ba ki ki gaya mu.
Dan Allah tsaya, dakata mu. Wai kai me yasa duk ƙoƙarin da nake in kakkauce maka sai ka ƙure ni?
Idan Allah malama saurara da Allah.
Kai da Allah malam dakata na cewa kada ka ƙara daka mata tsawa saboda wannan ita ce matar da zan aura.
Waye kai da har muna yin magana za ka nemi ka sa mana baki?
Kun ga in rigima za ku mun a nan mun A'a, kun ga in rigima za ku mun
Ke ba ki gama ko ruwa ba.
Maryam.
gara.
Maryam, kin riga kin sani ni masoyin ki ne ba tun yanzu ba, tun a da ina son ki. Kuma Maryam, ni kin riga kin san cewa da aure ya zo gare ki ba da yaudara ya zo gare ki. Amma Maryam, ni wani abu guda ɗaya. Tun da gani gashi. Maryam, a cikin mu ki zaɓi wanda kike so kawai.
Kai in ban da ba shirmanka, ai kai tun a nan ka san matsayin ka. Tun da har ka ce kai fa ka ce mata ta zaɓa tsakanin ni da kai, kuma gashi ta riga ta zaɓa. Kaga za ka san kai yanzu ba kuma ka ko ba ka ba. Eh?
Ba komai ne yasa Maryam take zaɓa tsakanin ni ko kai ba. Saboda Maryam ya ce mai tarbiyya, kuma Maryam ta fito daga gidan tarbiyya. Kuma bari in gaya ma wani abu guda ɗaya. Dalilin da yasa nake raba Maryam da kai, saboda na riga na san cewa irin ku ne wa'annan samarin, lalatattun samari, ƴan iskan samari, wanda babu abin da kuka iya sai da ku lalata ƴan mata. Wallahi in dai ina nan, bari in gaya maka, wallahi ba zan bari Maryam ta aure ka ba za ta so ka. Ni zan auri Maryam kuma ni zan soyi mai da Maryam. Baka isa ba wallahi. Na gaya ma wannan, ka san wannan kuma wallahi. Kuma idan ka je gida ka tsaya kai tunani da maganganun nan da na gaya ma, ka san cewa na riga na fi ka wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba kowa a gidan nan ne?
Wa alaiki salam. A'a, da kowa mai alale, sani da zuwa.
Ba wani sanda zuwa.
Ina wuni?
Ba wani magana ina wuni. Kudin alalata na zo karɓa. Na aiko miki yara, na kuma aiko miki yara, ki bani kuɗi biki bani ba.
Ki haƙuri don Allah. Ina ciki bacci ne ya shigo ya kwashe ni, shi yasa sai ban ji sallama ki ba. Kuma magana kuɗin alale ki haƙuri shi ma.
Wani irin da ya haƙuri? Jari ga baki ɗaya na ya karye, kuɗi duk yana hannun mutane.
Haba ke kuwa mai alale. Sanin kanki ne tun kafin kai tun shekara aro aro ke fa ƙawa ce a gurina kuma aminiya ce a gurina, yanayin nan kuma ba wanda bai samu.
Kin ga kaka tsaya. Ina bin mutane kuɗaɗe da dama. Jari na yana neman ya karye. Ki bani kuɗin alalata kaka kin ki to sai yaushe za ki bani?
Yanzu dai ki yi haƙuri. In Allah ya yarda in Aminu ya dawo abin da ya samu a hannunsa insha Allah zan bi yarki da kika aiko ma haka na ce mata. Zan biya ki kuɗin alalanki, ki haƙuri.
Kin tabbatar idan ya dawo za a kawo mini?
In Allah ya yarda.
In ya dawo Aminin za a kawo min, kar ki bari in ƙara zuwa na biyu.
Allah ya yarda ma ba za a yi haka ba. Ba za oh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yaye mana wannan talauci da yake damun mu. Allah ka yaye mana. Ni dan maficin ma da nake saka kai. To, bari dai Aminin ya dawo. Mu ga ya kamata a yi. Inna lillahi. Kai. Inna lillahi.
Salamu alaikum. Malam Malam Idi, Malam Idi.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya su kaka?
Wallahi su kaka lafiya. Ya aiki lafiya lau, kuma ka san dama yanzu nake tunanin zan iya ganin ka a kowane lokaci.
Eh.
Saboda dama na san mun yi magana za ka zo har inda nake za mu ƙarasa.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Kwarai kuwa.
To ya su inna ya su gwaggo?
Alhamdulillah, lafiya lau, ai da suka jima gurin ka zan je suka ce in gaida ku har suka.
Ha, to ai dama wannan kai ma ka san zancen banza kake. Ta ya za a ce ka zo har guri na baka shiga ka je ka gaisa da kaka ba? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ai daman ni na isa in tafi ban gaishe da kaka ba. Ai daman yadda na tsara muka gama magana mu shiga ciki mu gaishe da kaka.
Yawwa, ko da na ci.
Ai daman dalilin da yasa na ce ma mu samu lokaci akwai maganar da za mu yi. Na auna na auna na ga bai kamata a ce mu ci gaba da zama a haka ba. Saboda ita rayuwa auna ta ake, in ba mu tsaya mun yi karatun ta nutsu ba matsala ce. Saboda kaga kullum rayuwa fa tafiya take. Don haka ina ganin abin da ya kamata mu yi da kani har kai shine don mu tattara ina mu ina mu kawai mu koma birni. Mu tafi kawai neman kuɗi. Saboda ba mu sani ba a can ko arzikin namu yake. Amma Aminu ya ka gani?
To gaskiya Idi, na ji daɗin wannan shawara ta. Sabida idan kai duba da irin wannan rayuwar da ake ciki, ka ga yanzu a gidanmu ni ne babba, kuma ga mahaifiyata, ga ƙanina, ga ƙanwata. Ka ga it means idan ka duba za ka ga ko ƙanwata in an tashi aurenta nauyinta yana kaina, ga ƙanina. Kuma in ka duba za ka ga talakawa ne mu, ba wani abu ne da mu ba. Wani zubin abin da za mu kai bakin mu ma nema yake ya gagare mu. To amma matsalar tawa guda ɗaya ce, ba wai ƙin ka na yi in bi ka birni mu tafi ba. Gaskiya ina tunanin babu lallai in na je wa da kaka wannan maganar ta amince. Sabida in na gaya mata wannan maganar zan tafi birni neman kuɗi, abin da za ta fara kawowa matsala wannan yaron ƙanina. Tunda yanzu kana ga ina garin nan yana ɗauko mata magana, to ina gabana. To amma zan je in same ta yadda muka yi, insha Allahu sai in kira ka a waya sai in faɗa maka, in ta bani dama sai mu haɗa ina mu ina mu sai mu tafi. Ni ma hakan ai zai zame min sauƙi.
Kar ka damu ɗan uwa, amma yanzu ka je ka samu kakar da ku yi magana. Saboda ka je ka tambaye ta ka ji shawara akan tafiyar ko za ta amince mu tafi. Saboda idan ta amince ka zo mu zauna ni da kai mu san yadda za mu tafi.
Yawwa malami, ko da na ji. To yanzu abin da za mu yi sai dai mu fatan Allah ya haɗa mu da alkhairi. To amma fa yanzu ba tafiya za ka yi ba. Mu je ka gaishe da kaka. In so daga nan kuma fito sai za ka yi. Yawwa, to mu je malami.
Larai, wani yaushe ne aka ce bikin Habiba ne ƙawar taki?
Eh wallahi kaka, sun sa bikin sati 2.
Sati. Eh ba komai ya sa ba maganar ankon nan dai da ta baki. Shi.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salamu. To, na'am, sannu ku da zuwa.
Kaka, na wuni.
Sannu da zuwa, lafiya ƙalau.
Na gajiya ya gida, ya kowa da kowa ya ruwa.
Ba gajiya. Lafiya alhamdulillah, ya su maman naku?
Ina nan ƙalau. Wannan Larai ce haka ta girma?
Ai ko ga Larai tubarkalla masha Allah.
Larai an zama 'yan mata.
Ai
Ina wuni yaya?
Na gajiya ya gida, ya ruwa, ya aiki.
Ina gajiya, lafiya. Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
To madalla.
Yaya sannu da dawowa.
Yawwa sannu. Wai kin san kaka? Wai ya zo mun gama magana da shi, wai cewa yake yi zai tafi, wai ba zai shigo ya gaishe ki ba. Nace to wallahi baka isa ba sai mun je ka kai daga.
Ai dama sa ma ido na yi. Tunda na ji labarin yana in ji a'a zai zo ya gaishe ni ko kuma ba zai zo ya gaishe ni ba, ai sa maka ido na yi da.
Da zan zo wallahi, ya za yi wuce ban zo ba, ai ba zai yiwu ba.
Yawwa, yawwa, to ai shi ne. Yawwa.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Innan sama tana ta ƙorafi kin ƙi ki je ku gaisa.
Ai gara da ai
Wallahi.
Ya kamata ki samu lokaci ki je ku gaisa.
ni ko ya kafan nan tata.
Ai ina da sauƙi.
Da fatan dai da sauƙi dai.
Wallahi da sauƙi ina.
Insha Allah zan je in duba ta.
To madalla.
Zan je in duba ta in Allah ya yarda.
Yawwa ina. Ga wannan.
Ka ce a'a har da wani hidima haka, a'a da ka bar shi wallahi, da ka bari dai, da ka bari.
Ai haƙuri wallahi. Ina ga zan sai wani abu.
Oh iko sai Allah.
Yawwa ina.
Ai da ka bar shi ma, to Allah saka da alheri.
Wallahi zan tafi ina. Amin amin.
Allah ya yi albarka.
Amin amin ina.
Allah ya saka da alheri.
Bara in raka shi.
An gode, to shikenan Aminu.
Yau za mu ci daɗi, kaka?
Daɗin banza, daɗin ubanki. Sha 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 mara tunani, ana cikin wannan talauci kice za mu ci daɗi, za mu ci daɗin ina? Tafi ki je ki siyo mana garin kwaki roba ɗaya. Ki siyo mana kuli na 50. Ki dawo da canji. Kin ga ya isa da ajima ma mu samu mu siyo gari mu ɗan abin nan, ko kuma a siyo mana tsaki ma sai ki zago mana tafasa sai mu zo mu yi fate.
To kaka. To kaka.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah ya kawo irin ka dubu dubu. Maza ki je ki dawo.
Wannan ɗan Allah ya masa albarka kuma ya san halin da muke ciki. Ah,